Filin To Kaji. Shiri na musamman wanda yake binciko muku ababen da suka afku a gaggauce cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina da ma wasu daga cikin ƙasashen ƙetare idan dama ta samu. Shiri ne dai na musamman da yake zuwa muku tare da ɗan gwagwarmayan nan kuma tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar, bugu da ƙari babban mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa, Muhammad Ataka, kai tsaye daga birnin Yamai, duk dai a ƙoƙarin sa na nuna kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To Kaji. Shiri ne dai da yake zuwa muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, a yau dai muna 8 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1448, daidai da 22 ga watan 7 shekara ta 2026. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu ne, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda uku a gaggauce, inda a shafi na farko Muhammad Ataka ya fara da batun shirye-shiryen shagulgula na cikon shekara 3 da zuwan gwamnatin CNSP a Jamhuriyar Nijar bayan kifar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum, a yayin da gwamnatin Janar Darme Abdurrahman Tchiani ke shirin cika shekara 3 da fara mulki. Muhammad Ataka yana ɗauke da wasu bayanai akan wannan muhimmin tarihi a Jamhuriyar Nijar. Jama'a, sai ku biyo mu a cikin filin Tokaji. A shafi na biyu kuwa, a yayin da majalisar mashawarta ta ƙasa kenan tana ci gaba da zaman taronta a birnin Yamai, a yau Muhammad Ataka yana ɗauke da wani muhimmin fashin baki tare da muhimmin tsokacin da ya dace a bisa kan ita wannan majalisa da kuma aikin da take nan tana yi, tare da batun matsayin ita wannan majalisa a ƙasa. Sai ku biyo mu domin jin fashin baki na musamman daga bakin Muhammad Ataka a cikin filin Tokaji. A shafi na uku kuwa, Muhammad Ataka ya gangara kan batun saduwar ministan kasuwanci da duk 'yan kasuwar siminti. Tabbas wannan zaman taron ya sa gwamnati ta ɗauki mataki na hukunta dukkan wanda ta kama wajen sayar da siminti ba bisa farashin da ya dace ba. To akwai bugu da sanda irin na shari'a. Jama'a, sai ku biyo mu a cikin filin Tokaji domin jin kafatanin ilahirin shafukan da Muhammad Ataka ke ɗauke da su. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan dai zan ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina, duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan Kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito, muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji, shirin rahotanni na Hausa.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan rana ta Laraba. Barkanmu da saduwa a wannan fili na Tokaji. A madadin producer na wannan shirin da manaja na gidan Rediyo Sahara FM ko ina wadda ke watsawa, da kuma Al'umma TV Nijar da Abdul Aziz Mamani Isaka wanda ke aika a cikin group daban-daban masu saurare. Ni dai Muhammad Ataka har yanzu kai tsaye daga Nijar nake cewa jama'a, barkamu da wani lokaci, barkamu da warhaka. Yanda kuka ji a kanin.
A lalle a yanzu dai da nake magana ana shirye-shiryen waton shagulgullan biki na cikon shekara 3 da wato CNSP ya kama ya ja ragamar mulkin ƙasar nan tamu a ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, mon général. Eto, idan kuna tune, bara ma dai ba a yi wasu bidi'o'i ba saboda shugaban ƙasa ya ce baya son al'amarin bidi'o'i, a ci gaba da roƙon Allah da salloli. Haka a bana, a banan ma dai shugaban ƙasa umarni ne ya ba da, wanda ofishin minista ya fiddo, ce a gaya ma al'umma a ci gaba a shiga masallatai, a ci gaba da roƙon Allah, a gode ma Allah da ya nuna ma ƙasar nan tamu shekara 3 tana tafe bayan duk nemar da aka yi a gurfanar da ita. Amma bai hana ba a wasu jihohi akwai ɗan shagulgula da ake yi ɗan kaɗan wanda mutane suna so su ɗan motsa, wannan shi ma ba a hana ba, amma za a matsa ƙaimi ƙwarai da gaske ga roƙon Allah. Wannan kuma shine gaskiya, shine gaskiya. To kaji, idan dai kuna tune, lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan tamu, ɗaya daga cikin abin da munafukai suka faɗi, musamman wanda suka yi gudun hijira da su kansu Turawa, cewa suka yi wannan ƙasar da wuya ta kai mako ɗaya, biyu ko uku, wannan ƙasar da wuya ta kai wata 3. To ai kara taka Allah na tashi, su ba komai ba ne. A kwana a tashi, da yardar Ubangiji mai kowa mai komi, ƙasar mu tana tahe, tana tahe duk da abubuwan da akwai, duk da matsalolin da ke akwai, ƙasa tana tahe. Saboda shi ci gaba da ake faɗi ba abu ba ne da za a samu a gajeren lokaci. Bayan da dai sanin kowa ne, ƙasa ta yi kusan shekara 100 tana ƙarƙashin mulkin mallaka. Nijar fa baiwa Allah ce, Allah ne ceto ta. Saboda wannan ƙasar, inda ba a tashi aka yi wannan juyin mulki ba, da yanzu da nake magana ba ma da ƙasa. Eh, ba ma da ƙasa. Akwai ƙasa muna zamana a ciki, amma ba mu muke mallakar abin da ke gare ta ba duka. To wannan yasa jama'a al'umma ta Nijar ta tashi ta kawo goyon bayan ta dafifi. Kuma har yanzu da nake magana, 'yan Nijar, saboda ba a tashi a ce a gamu duka a lalace, a'a, ba a rasa mutane 'yan kalilan. Wannan kuma haka Allah ya duniya, na sha faɗin haka, wayanda a ganin su dai wannan tafiyar ba za ta je ko ina ba. To tafiya ta yi nisa, tafiya ta yi nisa, saboda a yau mun kai matsayi wanda ba ma jinkira. Wato kamar jirgi ne, in kana shiga ka shiga, in baka shiga kai ka sani, ya tafi. Jamhuriyar Nijar lalle aziman, kamar na ga muku, a gajeren lokaci da mamaki da wuya a ce kowa ya yi murna ga abin da ya gashi komi alhamdulillah, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Yau ƙasashe da dama har yanzu suna fafutuka, suna faɗika tashin ganin sun kyautatar da rayuwarsu. Balantana mu, inda ma ba a sa mana waton da baibayi, inda ma ba a tada mana hankali, inda ma an ƙyale mu, an sa mana ido, a bar mu mu yi rayuwarmu. To balantana duk da faɗika tashin nan da ake na gina ƙasa, ba a ba mu lahiya ba, ba a ba mu lahiya ba ta kowane fanni. Duk abin da aka iya yi a nema a gurfanar da tafiyan nan, ana nan ana yi. Turawa suna ci gaba da yi, ba abu ba ne da za su bari. Kuma al'umma kusan da sani ba bari ba ne za a yi. To kashi a ranar Subdu na huto na muku magana bisa kan al'amura na ci gaba da aka samu, har na ɗauko muku zancen cimaka. Wannan gaskiya ne, kuma wani lokaci akan manta da haka. A ranar asibiti na yi mantuwa ta gaya muku wani abu wanda a yau dai, to kaji, da wuya ka gan shi. Na farko in sanar da ku cewa shi kan kansa shugaban ƙasa cewa yi baya kamna kowa ya ba sa taimakon abinci. Duk ƙasar ta ce za ta ba mu abinci, a'a, mun yahe, mun yahe. In kina iya ba mu taki, ki ba mu taki, amma a ka mana abinci, tsohon dawa, tsohon alkama, tsohon hatsi ko wata tsohon shinkafa, Abdurrahman Tchiani ya ce baya so, baya so. Kuma abin ya tabbata a yau, yau sharbanmu Muna ci abin da muka noma wanda ke akwai, in akwai. In ma wata oda za a yi, ana iya yi a ba 'yan kasuwa dama su yi oda abin da suka yi oda kaɗan kalilan, daidai ruwa daidai tsaki. In to kashi shekaru da suka wuce aru aru a lokacin mulkokin siyasa, kai har mulkin soji wasu da dama, idan ba ku manta ba, kowace shekara a daidai wannan lokaci ko ƙarshen damana, idan an yi shibka an ƙare an yi noma, sai ka ga an yi kiran wani zaman taro babba inda za a tara jakadodi, ambasadar ambasadar na ƙasashe, a ce musu to jamhuriyar Nijar bana damana ba ta yi gyara ba, muna da gurbin cimaka, muna son ton kaza, ton kaza na abinci, babu cimaka, ba ta isa ba. A jihar Maradi an yi rashin ton 100,000, a jihar Zinder an yi rashin ton 50,000, a jihar Tawa an yi rashin ton dubu kaza, a jihar Tillabéri. Sai a tattaro a tattaro a gaya ma jakadu nasaru da ke gaba. To kashi a ce musu to ga abin da muke buƙata, mu fa damana bana ba mu same ta ba. In kuma ku kama mana ba, yunwa za ta kashe mu. Wannan abin jama'a ba almara ba ce kuma ba labari ba ne, kun san da shi, tuna muku ne nike saboda ku jinjina ma tafiyar nan da ake a yau. Wannan abin an tsaida shi. CNSP bai taba kiran jakadu ba. Tun da CNSP zo, kun taba ji an yi wani zaman taro babba inda aka kiran jakadu a ce musu gashi muna da deficit alimentaire, ba mu da abinci a bana, gashi wuri kaza mun yi rashin cimaka, wuri kaza mun yi rashin cimaka? Kun taba ji shekara 3 yau? Babu. Ko da an yi wani taro sai dai a ce an yi, alhamdulillah, an yi kaza, an yi kaza, ga abin da gwamnati ta ɗauka, ga matakan da ta ɗauka. Gwamnati ke ɗauka matakai. To kaji kenan wannan bikin da ake nan ana shirye-shiryensa, Allah nuna mana ranar Ladi ake cika shekarar na 3 za a yi wannan. Muna roƙo ga dukkan 'yan ƙasa, dukkan 'yan ƙasa, saboda rana ce wadda shugaban ƙasa ya ce a shiga masallatai, rana ce wadda shugaban ƙasa yana nema ga dukkan ɗan ƙasa, duk inda kake sallar da kai, ka roƙa ma wannan ƙasar, ka roƙa mata, saboda shi bawan Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, yana nan a cikin ofishinsa yana roƙon Allah ka zamanar da ƙasar nan lafiya. Kuma ga tafiyar da yake a yanzu, shugaban ƙasa na Nijar Abdurrahman Tchiani, duk wanda ya ce zai cin amanarsa, duk wanda ya ce zai cin amanar shugaban ƙasa bayan da ya ɗauki waton yarda ya baka makami gaya, ya azama nauyi, ya yarda da Allah, ya yarda da kai, ka tashi ka cuce shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah zai saka masa, kuma Allah zai saka ma Nijar. Saboda ganin zuciyar shi ba mutum ba ne wanda ya zo ya walakantar da ƙasar nan, mutum ne wanda ya zo ya ceci ƙasar nan, mutum ne wanda ya zo ya ceci al'ummar Nijar a cikin matsalar da take ciki. Kurakurai wanda ba sa kamar tahiya, sai mu yi ta gwagwarmaya da su, mu yi ta ƙoƙari mu mai da martani. Ku duka 'yan uwa muna sauraron ku da ke bisa kan yaran gizo da fannoni daban-daban, ku tashi safiya ɗaya ku mai da martani ga duk wanda ya kawo wato magana wadda ba da tatta ba ce, wadda ta ƙarya ce, wadda ta neman zamani tsaye ce. A nan kuna mai da martani, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Kuma ku san da sani, billahi lazi shugaban ƙasa na sauraron ku, yana biye sau da kafa duk da abin nan da ake yi. Allah ya sa wannan shagulgullan za a yin su lami lafiya, a ƙare lami lafiya, don daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Majalisar Shawara ta ƙasa wadda ake ce ma Conseil Consultatif National, CCR kenan, wato tun wato kwanakin nan aka buɗe zaman taro wanda ana nan ana ci gaba da shi a nan wato tsohuwar Assemblée a nan birnin Yamai. Ma'anar dai shine an yi kiran wasu ministoci wanda su mashawarta suna buƙatar su samu labari, suna buƙatar shi ji an fito falo an bayyana musu bisa kan al'amura da dama na ci gaban ƙasa. Wannan ne kuma zai ba su mashawarta na ƙasa damar su yi tambayoyi su samu amsa, saboda mutane ne da aka wakilta, saboda duk abin da za a yi amfani za a yi a ƙasar nan tamu ya cancanta a san sun san da shi.
Ya cancanta kuma a kai shawara gare su, su ba da shawara a matsayinsu na wakilan ƙasa. To kaji, sai dai a nan ni da nake zan yi magana yanzu a matsayina na ɗan ƙasa, zan fidda duk wani waton abu da ke bisa kaina, amma zan mai da kaina gefe ɗaya tare da al'umma bayin Allah 'yan karkara da wanda ke kasuwa yanzu suna saurare na. Zan shiga rigarsu saboda in yi fashin baki bisa wani abu ni dai a matsayina na jahili ban gane shi ba. Majalisar Ceton Ƙasa, Conseil Consultatif National, tana da shugaba, tana da président guda nata. A cikin waton kundin da aka sa aka tsara ta, aka tsara wannan majalisar, an tabbatar da cewa tana ƙarƙashin hukuncin ofishin ministan harkokin cikin gida, ministère de l'Intérieur. Nan ne ni kan kaina a matsayina na jahili, to kaji, abin yake ɗan ɗarme mini kai kaɗan. Saboda mu idan muka tashi muna magana sai mu ce, eh, ai tana da matsayi kamar majalisar dokoki ta ƙasa, tunda dai ita ke magana da sunan 'yan ƙasa, wakilan 'yan ƙasa kenan. To amma sai aka tashi aka sa ta ƙarƙashin ofishin ministan harkokin cikin gida. Duk abin da za su tattauna sai ministan harkokin cikin gida ya ji shi kafin ya yi raskwana ya aika ma shugaban ƙasa ya sani. Kuma ko da an aika ma shugaban ƙasa, sai an aika ma ministan harkokin cikin gida. To kaji, shi kan shi président na Conseil consultatif, mukami ne gare shi na président guda na ƙungiya, amma yana ƙarƙashin minista na harkokin cikin gida. Ko da wasiƙa zai aika ma shugaban ƙasa, sai ta je wurin ofishin ministan harkokin cikin gida kamin a aika ma, lokacin nan kuma a aika ma shi shugaban ƙasa. Wannan abin ni a matsayina na jahili ya ɗarme min kai, amma akwai mashawarta na ita wannan majalisar, watakila suna da abin da za su faɗi bisa wannan, saboda a ganina ba a bata makami ba, a ganina ba ta da ƙarfi wannan majalisar, ba ta da ƙarfi ko kaɗan. Shi kan kansa kin baya da ƙarfi, tunda dai yana ƙarƙashin ofishin ministan harkokin cikin gida. Na ce za ni wannan magana saboda daga baya na karanta komi da komi, na dudduba, na gani ashe dai aka ake tahi. Amma in aka fito sai ka gani ga shugaban ƙasa, ga prime minister, to aiko ya kamata bayan shi a ce ga shugaban ita wannan majalisar. Amma duk da haka, duk da wannan matsayin da ke gare sa, yana ƙarƙashin ofishin ministan harkokin cikin gida. Wannan abin ya ɗarme min kai. To wannan shine fashin bakin da ke gare ni. Amma bayin Allah mashawarta suna nan, wato sun iso dukkansu. Sai dai na yi hira da wasu da dama daga cikinsu inda suka ciza hannu suka ce su nesa suke. Mutumin da ke Bilma a yau, wanda ke Taskar, wanda ke can ƙololuwa wajen kusa iya frontière wajen Arlit ko da wajen su Cintabaraden da sauransu, a tashi a huddo sanarwa a ce nan da kwana 2 za a yi zaman taron majalisa. To ka gani wannan bawan Allah na Bilma ko na Taskar an kware shi, ba a ba shi damar ya tsara iyalinsa ba, ba a ba shi damar ya kikkimtsa komi ba kafin ya ɗauko hanya. Hanya ko daga wajen su Agadas ko su Taskar kana kwana 2 kan ka zo Yamai, hanyoyi sun lalace. To yawanci da dama na gamu da su, sun zo sun yi latti, shine ake ce ma retard, saboda ba su samu labari da maza ba. Wannan kira ne. Ya cancanta majalisa idan za ta yi zaman taronta a ba da kwana 10, a fiddo sanarwa kwana 10, a ja hankalinsu duka inda suke, komi nisan da kake dai, idan aka ce kwana 10 za a yi wannan zaman taro, kana iya ɗauko mota kai ko da wato babur ne ka ɗauko, watakila za ka zo a birnin Yamai a kwana 10, kuma ka samu damar kulawa da iyalinka, ka san ka shimfiɗa musu da abin cefane, ka shimfiɗa musu da abin da ya kamata a tsawon lokacin da za ka yi baka gida. To kaji, jama'a, kar ku shagala. Muhammad Ataka ke magana. Shafina na ƙarshe a wannan ranar ta Laraba, jama'a, shine a kwanakin nan Ministan kasuwanci ya yi kiran wani zaman taro na musamman inda ya sa a gabansa manya-manyan 'yan kasuwa masu sayan siminti su saida, masu siyowa daga manyan kamfanai, ashe kuma a saida ma bayin Allah talakawa. Kun san da abin tuni a nan, shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani da ya zo bayan rage kuɗi ga ababe da dama, ya gane cewa yawancin 'yan Nijar gidajensu a laka, gidajen laka ne. Kowace shekara idan aka yi damana, sai kaga damana ta yi gyara, gidaje sun zube, wani wurin har shi ake yi. To kashi shugaban ƙasa ya yi nazari, ya ce ya kamata ya duba ya gani yadda zai ya rage kuɗin siminti saboda mai ɗan ƙaramin ƙarfi shi ma ya je ya sayo. Haka aka yi. Aka tsara siminti saboda shi kan kansa siminti ai kun san tsari-tsari ne. Kuma shi kan kanshi shugaban ƙasa mon général ya yi mamaki, ya ce shi bai taba ji ba ma akwai quarante-deux, akwai 32. Dan bana kusa da na'ura ta ce da na samu ku mure shi ku ji bisa kan wannan. Amma a lokacin nan ne ma ya san wai siminti akwai lamba 1, akwai lamba 2, akwai lamba 3. Ashe siminti ya sha bambam. Sai ce to wanga mai ƙarami ga kuɗin shi, shugaban ƙasa ya rage, har jika 55 ake saida shi. Aka kai, aka kai har wanda ake saidawa, wanda ake ce ma shi ma quarante-deux babba. Duk aka tsaida musu kuɗi. To kar fa ka zo ka gani. Kada fa ka zo ka gani. Ana nan sai a wayi gari siminti babu. Ashe neman siminti a ce babu. A yi kiran kamfani babba inda ake bugo siminti a ce kaka ne, su ce wallahi mu mun aika siminti yanda muka saba aika, mun aika. Ina aka sa shi? Ashe simintin saye ake a ɓoye. Shi wanga simintin 32 kin na talakawa, sai aka kai wani lokaci aka saye shi aka ɓoye, babu shi a kasuwa, babu shi. Dole sai wanda ake ce ma quarante-deux. Har ya kai inda shi quarante-deux kin ton kin tana kai jika da 50, abin jika 80. Abin jika 80 da wani abu. Ya kai har jika 150. Ofishin ministan harkokin wato kasuwanci ya bincika ya gani ashe dai gamin kai ne, 'yan kasuwa ne ke haka. Wannan al'amari abin al'ajabi ne. Ƙasar musulmi a cikin kashi 100 gomiya tara. Shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa ya tashi ya ɗauki mataki na sauƙaƙa ma talakawa. Amma kuma yawanci masu saidawa 'yan kasuwa sai ka gani sun yi abin da haram ne, wanda addini ya haramtar da shi. Ina ji ni ba malami ba ne. Haram ne a ɓoye, a huddo, a saida da tsada, a ci riba wadda ga ta ga kamarta. Minista ya sa su gaba. To kaji, billahi lazi ina kallon su a cikin talabijin. Yawanci in ka gan su, masha Allahu, duka in ka diba goshinsu, ka san mutane ne masu tsoron Allah, ana sallah. Ga su nan fa. Minista ya fito fili ya gaya musu, gashi abin da aka yi, gashi. Aka binciko ga inda abin yake, aka binciko ga wanda suka ɓoye, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. To, wannan minista Allah saka masa da alheri, saboda ya fito yana aiki wanda gwamnati ta aza masa. An ɗauki mataki, gwamnati ta tsaida kuɗi na siminti, saboda a lokacin da aka tsara kuɗi na farko, masu saidawa sun kawo kukansu, suka ce wallahi ba sa samun riba, ga abin da ya kamata, ga abin da gwamnati ta ce to shikenan, bari mu ƙara muku. Aka ƙara musu daga jikka 1 har jikka 2, aka ƙara musu a bisa kan simintin da aka ƙara, an yi dai ƙari. To wannan ƙarin shi kan kansa bai isa ba. Yanzu gwamnati ta ɗauki mataki tuntuni, waɗanda suka ɓoye an bayyanar da su, wato yawanci da dama kes kinsu yana gidan shari'a. Kuma an ba da umarni, minista ya ce duk ɗan ƙasa yana daidai a gaban shari'a. In ka taka dokar ƙasa, doka za ta taka ka, za ka ganin doka. Duk wanda ya sai da siminti fiye da kuɗin da gwamnati ta tsaida, in ka je ka ji an maka farashi, kada ka saye, ka je ka gayi, akwai lambar da ya kamata ka kira ka gayi, ka ce gashi na zo wuri kaza, wurin ɗan kasuwa kaza, zai saida min siminti haka kaza, ka faɗi, kaga gwamnati za ta yi aikinta. Amma idan ka tashi ka gama kai da shi, Wai kai mai kuɗi ne, kana da kuɗi, ka zo za ka saye, ka san da tsada, ba kuɗin ba ne, a'a, ka hudo ka saye, idan aka kama da kai da shi bugo ɗaya za a muku a shari'a. To kaji. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan al'amari kowace shekara yakan afku a jamhuriyar Nijar. Waɗanda ake tsammani suna tsoron Allah za su kama ma talaka, a'a, su ne za su tashi su takura ma talaka. A daidai ita gwamnati ta sabke nauyi, ta yi abin da ya kamata, amma kuma ana so a samo riban nan. Riban nan wani alheri ne gare ta? Wani alheri ne? Ka ci haram tunda ka aza fiye da yadda aka ce ka saida. Amma kana ƙoƙari ka yi azumi, ka yi sallah, ka je Makka, ka komo ka cuci ɗan uwanka bawan Allah. To kashi, wannan shine na ce za ni fashin baki a bisa kansa, bisa dan ƙoƙarin da wannan gwamnatin take yi a tsawon shekarar nan 3 bisa kan cimaka da siminti. Cimakar yanzu alhamdulillah ba mu ji labari ba, ita ina ji an samo maganinta. Yanzu simintin ne zamanto abin gashi ana yi, shine yanzu gwamnati ta yi tsaye, ta yi tsaye tsayin daka. Za a gani da iko da kai da baka da iko wane fi ƙarfi. Allah sa an gane. Jama'a, da wannan na zo ƙarshen wannan shiri na To Kaji kai tsaye daga nan jamhuriyar Nijar. A madadin producer na wannan shirin Kabiru Salisu da manaja na gidan Radio Sahara FM da Al'umma TV Nijar da Abdulaziz Mamani Isaka, ni Muhammad Ataka nake cewa Allah sake sada mu a ranar Asibici a filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce To Kaji, gaskiya da gaskiya dandalin To Kaji. To Kaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin To Kaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. To Kaji, To Kaji shirin rahotanni na Hausa.